Wanda zai tsafi yakan yi amfani da aljanu ne, yana neman taimakon su don a cimma buƙatar da ake so. Shi kuma aljanin zai ba wa shi wannan matsafin ko wannan bokan wasu dokoki da zai aikata su. Misali, ya ce ya zaɓa mai wata sallah daga cikin salloli guda biyar, ya ce kar ya yi wannan sallar, musamman sallar asubahi, ya ce kar ya yi, ko kuma in zai sallar to ya yi ta ba tsarki, ba alwala, ko kuma da janaba. Mun ta faɗi muku a wannan mimbari cewa akwai ɗan uwa da wani yake neman sa da irin da shiga wannan harkar, ya ce tana kawo kuɗi, kai ba ka gane ba ne, tana kawo kuɗi wallahi. Mutumin nan alwala yake yi, wai sunan alwala da giya. In zai yi sallah sai alwala amma da giya zai, kuma haka zai sallar. Wa gaya mai wannan? Aljanun da suke so su bashi wannan abin, su masa abin da yake so, to su kuma ga abin da suke so su yi musu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba shi bokan ba fa, wanda ya je wurin bokan ma, wanda ya je wurin matsafin kuma ya gaskata abin da yake yi, ya yarda cewa wannan zai iya masa abin da yake nema, to ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wanda ya je dan dana fa, ya je in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa ba shadda fa, to shi wannan sallarsa na kwana 40 ne, ko yayi ba za a karɓa ba. Kuma in bai ba ya zama kafiri, in yi kuma ba za a karɓa ba. Rana zafi inuwa kuna. Bayan Allah, shirkan nan kuma da yanzu ita ta yawa, take ta yawa a cikin mutane. Babu wani nau'i na mutane da ba su fada cikin harkar shirka ba, fada cikin harkar zuwa sihiri ko bokanci ba. In aka dawo ɓangaren wanda suke neman, ake gani suna neman halal, 'yan kasuwa, sai ka ga mutum yana zuwa wurin wani malami da sunan wai shi malami ne, wai ya bashi sa'a na kasuwa, ya bashi goshi da wani turare, za a bashi turare da waye da zai yi kaza kaza da sauransu don ya samu kasuwa. Sai an hada da wasu abubuwa na shirka da tsafi sannan ake bashi. Ko shi ba a ce yayi ba, to shi bokan sai yayi waɗannan abubuwan sannan yake bashi. Kuma a haka ɗin sai ka samu wani kuma a cikin 'yan kasuwan, wani na jin haushin wani, ya ga wani ya fi shi kasuwa, ya fi shi ainihin kwastomomi, yana ciniki, sai ya masa abin nan saboda ya karya shi don shi ya ɗago ya ci gaba. Alhali alkawarin Allah ne cewa arzikin kowane bawa a hannun Allah yake. In kaga kayi wa mutum wani abu da niyyar ka karya shi kuma ya karyan, to wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillahi ne ta yi aiki. Ba wanda ya sai maka tsafi ko ya maka wata mugunta ko wani kulumboto ya raba ka da wani abin da kake da shi, ko ya hana ka samun wani abin da zaka samu nan gaba, face da izinin Allah. Saboda haka bayan Allah, mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu. Tsafin nan, sihirin nan, zuwa wurin bokayen nan, musamman a wurin 'yan siyasa, kuma shi yafi komai gauni yanzu. Kafin mu je ga 'yan siyasa, wai hatta wai ɗalibai su ma suna wa kansu tsafi. Idan aka ga wani ɗalibi zakakuri, duk lokacin da aka yi jarabawa zai yi na ɗaya, to yanzu kuwa a masa magani a taɓa kwakwalwar tasa ya kasa gane komai ma. Ba sai yana da hankali ba zai iya zauna ya yi karatu har ma ya rubuta jarabawa ya ci. To bari a jefa masa aljani, a haɗa shi da mugun aljani ya rikita mai tunani ya kasa komai. A ƙasan nan a can baya, muna fata Allah sa an bari, a musabaƙar Ƙur'ani an yi wa wata yarinya tsafi, saboda an ga tana kawo wuta. In aka je duk ayar da aka ja mata ba ta ganin danja, ita fari kawai take tashi. Sai da aka mata abin da aka yi don a ga cewa an hana ta samun ma iya yin karatun. Da aka gama tsafin, da yake Allah ya kaddada abin zai same ta, ta zo ta zauna a kujera, aka ja aya sai ta gum, tana ta kallon shi alkali. Duk gaba ɗaya abin ta ma kasa kawo ayar ma ta kasa yi. To balle kuma dama wanda suke neman duniya tsantsa. Wannan fa a ɓangaren addini ne fa bayan Allah, da ake ganin ana neman lada, ashe wasu da shi suna su a wannan hanyar na neman ladan ma ba neman ladan suke yi ba. Kawai me za a samu tunda ana ba da kyauta mai ɗan tsoka, to bari a yi mata yadda za a yi bata samu wannan kyautar ba. To balle masu neman kujera ta siyasa ko kujera a ofis. Wani dama ana ganin ya ɗan kakkane abubuwa, yana da gaskiya, ya hana ruwa gudu, ya hana almundahana, ya hana cin hanci. To yanzu ko za a masa magani a koda shi. Yanzu za a je wurin malamai masu sunan malamai, wai su malamai ne, alhali tantiran kafirai ne suka sa rigan malanta, suka yi rawani, Har ma suke da abubuwa da in suka yi za su ruɗar da kai, za ka gansu da carbi kullum kullum da Ƙur'ani suna karatu. Alhali a ƙarƙashin wannan wani datti ne, wani dagwalo ne suka ɓoye shi. Yasa su ma suka gano cewa an gane su. Da aka taso dai an san gidan bokaye, gidan boka wannan sananne ne, ko a ƙofar gidan ana iya rubuta gidan bokawa ne, kowa san boka ne. Duk wanda aka je gidan ya je, aka je aka gan shi ya je gidan, an san ya je gidan boka. To yanzu an ga cewa ci gaba yayi, an ci gaba ana karatu, in an ga mutum a irin wannan wuri ba za a kimanta shi ba. To su ma suka goge wannan rubutun, suka yi irin na sauran mutane, suka canza, suka fito fita mai kyau, suna amfani da carbi. In ka zo sai a miƙa maka carbi ka kama, ana duba sai a ce to shikenan ba komai, an gano abu. Ko a baka Qur'ani yanzu sai ka buɗe, ka ɗora hannunka akan aya, duk inda ka ɗora hannunka, duk inda ka buɗe shikenan, da nan za a gano tsafin da za a yi, ko kuma an san abin da zai faru. Amma duk waɗannan abubuwa tsafi ne, kuma shi mai wannan kafiri ne. Annabi sallallahu alaihi ke cewa bai tare da mu, ba a cikin mu yake ba, ba ɗan al'umman nan ba ne. Duk wanda yake camfi, yake camfa al'amari, ko yake zuwa ake masa camfi, ko yake ake masa, ko yake bokanci shi da kansa, ko ake masa bokanci, ko yake yin tsafi, ko ake masa tsafi. Duk wanda ya zo wurin boka kuma ya gaskata shi game da abin da yake faɗi masa, ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Bokaye suna da alamu, mun faɗi kaɗan daga cikin alamunsu. Matsafa suna da alamu. Duk lokacin da mutum ya je wurin wani da neman wata addu'a, to wai ma me yasa sai ka je gun wani takanas dan ya maka addu'a? Shin bai ishe ka baka haɗu da ƴan uwanka musulmai a masallaci da Allah wane ina da buƙata ka taya ni addu'a? Bai ishe wannan, bai isa ba? Bayan Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya bata ishe ka ba? Kana ganin abin nan da zaka samu ba Allah ba zai iya baka ba sai ka je wurin wani ya saka ka kauce wa hanya. Duk wanda zaka je wurin sa da neman wata buƙata da kake so a biya maka da kuma amma kace baka son Allah ya biya maka kai tsaye, shi kake so ya taimaka maka, shi kuma sai ya baka dokoki, je ka kawo kaza, ya gaya maka siffa wata dabba da yake so, kaza ce ko akuya ce ko menene. Yanzu hajjaki ake kawowa, har kare ana tsafi da shi. Wataƙila kun ji kisar bawan Allah da yake abinan kare bawan Allah da mai gidansa, da aka ga karen ya cacin, shine irin karen da ake buƙata za a tsafi da shi. Aka zo wurin mai karen, aka ba shi laya, aka ce ya sa bakin karen ya ɗaure, sannan ya sa wa karen fetur ya ƙona shi. To in karen ya mutu shikenan abin da ake buƙata zai faru. Haka shi kuma saboda kuɗi, saboda ya gama ƙudan kuɗi aka ba shi, yayi wa karen nan cin mutuncin da wato Allah ba zai bari ba. Kyanwa ma ruwa aka hana ta, abinci aka hana ta mutu, ba ma ƙona ta aka yi ba fa, Allah ya azabtar da wannan mai kyan yawar. Balle karen da ya aminta da mai gidansa, shi yana ganin mai gidan duk wasa yake masa a cikin so ne, yana kaɗa bindi, yana wasa, bai san cutarsa zai ba. Shi ma mutumin tun a duniya Allah nuna mai, daga duniya ya ƙone haka ya mutu shi ma, kuma a inda ya ƙona karen a nan shi ma ya ƙone. To duk wanda zai ce maka kawo dabba iri kaza, ko ka kawo abu iri kaza, ko ya tambaye ka sunanka da sunan mahaifiyarka, ko sunan shi wanda ake so a yi wa tsafin da sunan mahaifiyarsa, dan ba a tambaye sunan uba kan. A'a, shi uba ai ba a tambaye sunansa, saboda uwa an san ita ce uwa haƙƙa. Dan uwa duk abin da kaga wanda ta haifa to ɗanta ne, ta haife shi ne. Amma uba ana iya tsammanin wannan ne babansa, alhali ba shi ne babansa ba ko? To da uwa suke amfani da sunayen uwa. To duk wanda ya ce maka kai wannan, ko kuma ka zo yana abin nan, ka je yana faɗin wasu kalmomi da baka ganewa, shi ba Qur'ani ke karantawa ba, hadisan manzon Allah ba ne, wasu tamtamat ne kawai, wasu kalimatun ne gar mafhuma. To wannan ka tabbatar boka ne kawai. Ko ya ce maka sai rana kaza za a haɗa magani, ya ayyana ta rana, to wannan boka ne, matsafi ne. Duk wanda ya je wurinsa ya je wurin boka, kuma ya je wurin matsafi. Muna roƙon Allah ya kare mana, ya kare mana imanin mu. Bayan Allah, arzikin Allah tsararre ne tun Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta wa kowa arzikinsa. Tun kana ciki Allah ya riga sa mala'iku sun rubuta maka arzikinka. Wallahi ba za ka taɓa wucewa ba. Arzikin nan na abin da za ka samu ne ko na matsayin da za ka taka ka hau, to sai ka hau shi, kuma sai ka samu wannan. Ba za ka mutu ba sai ka samu duk abin da Allah ya rubuta za ka same shi.
Zuwan wurin boka da kai rashin haƙuri ne a wurinka. Da ka yi haƙuri, kuɗin nan da zaka ba wa boka ko matsafin nan yayi abin da kake so yayi, to da cefane kai ko sadaka kai, zaka samu wannan matsayin. To amma tun da yanzu kafa ta riga ta zame, shaɗan yayi nasara akan mutum, shine za ka ga mutum ya ɗebi maƙudan kuɗi, kuma sai ka ga mutum irin waɗannan su suka fi kowa watayawa, suka fi kowa jin daɗi. Amma rashin basirar da ke damun mutane ita ce, wai shi wannan mai tsafin ko wannan bokan, shi bai son kansa ne, ko bai son 'ya'yansa ne, ko bai son danginsa ne? Matsayin da kake kana so na siyasa, me yasa yayi wa ɗansa ko danginsa ko wani masoyinsa mana wannan abin, ya yi wannan maganin, shi ya samu kujerar? In ma da gaskiya ai so so ne, amma son kai yafi. Bai yi wa kansa mana, shi me yasa bai samu wannan kujerar ba? In dai kura tana maganin zawo, in dai Bahaushe, ta yi wa kanta mana. Bayan Allah, Allah ya ce mana: wala yuflihu sahiru haythu ata. Matsafi ba zai taɓa cin nasara ba duk inda ya je a duniyar, ba zai nasara ba. Don wani abin da yake, misali, shi wanda ya zo wurin matsafi ko wurin boka yana neman wani abu, yana tsammanin shi kaɗai ne ya je wurin boka yana son wannan abin. Mutane ne suka je wurin bokan akan wannan matsayin. In kana ga watakila abin da aka ce ka kawo ko abin da aka ce ka yi, misali a ce ka kashe kaza ko ka kashe ka kawo jinjiri, to wani jirajirai 10 ya kawo bai samu kujerar ba, kai ka kawo ɗaya ka samu. Ka san ko abin ba tsafin da yake ba kenan. Inda tsafin da ya kamata wanda ya kashe jirajirai guda 10 don wannan matsayin, kai da kashe jinjiri ɗaya bai kamata ka samu ba, shi ya kamata ya samu. To amma duk da haka, bayan Allah, wasu idanunsu a rufe yake, zuciyarsu ta doɗe, an riga an samu wa amsul basir tare da su. Duk abin da za a faɗa ba za su ji ba, ba za su gane ba. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah zaune da mu lafiya. Hakika akwai buƙatan addu'o'i ga 'yan uwa da kuma ƙasar gaba ɗaya, musamman wannan yanki namu na arewa maso gabas. A jami'an tsaron mu, alhamdulillah, suna ta yin abin da yake faranta mana rai na ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan wato mummunan aiki na ta'addancin kidnapping da kashe-kashe da satan mutane da sauran abubuwan ainihin fasadi. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da jajircewa, Allah ya mana maganin wannan bala'i. Akwai yan uwa da suke cikin hali da suke buƙatan addu'o'in mu. Malam Amir hakika yana haɗuwa da jarabawa iri-iri a wannan lokaci. Shi karan kansa ba shi da lafiya, ciwon zuciya, ciwon koda, amma alhamdulillah yana samun lafiya. Ga yarsa tana nan a kwance, ita ma mota ta taka ta. Matarsa ta zo haihuwa, ɗaya mutu a ciki, dole aka je aka yi CS. To yanzu kuma wanda yake na bayan nan shine mahaifiyarsa da ƙannansa guda biyu da 'ya'yansu, ɗakinsu ya rufta musu akai. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Mu taya shi da addu'a, mu taya shi da addu'a, Allah ya sa ya bashi ikon cin wannan jarabawa. Hakika in ba imani ba, duk wanda waɗannan abubuwan suka same shi a lokaci guda sai ya ce an sa mai hannu ne. Amma imani sai ya sa ka manta da komai, ka san Allah ne, kuma wannan muƙaddari ne. Muna roƙon Allah ba shi ikon cin jarabawa wannan, kuma Allah ka masa mafita. Kuma yana buƙatar taimakon mu ma na ɗan abin da zai ɗauki waɗannan ɗawainiya. Kun san halin da ake ciki, bayan Allah. Sannan akwai bayan Allah da aka sace musu ƴan uwa su ma. Ɗan uwa Abubakar wanda muke cinsa Baban Dadi, an sace masa gwaggwansa, kuma shi da aka zo kuɗin maganan fansa, wasu na ce kar a bayar, wasu na ce a bayar. Amma in shi ne misali, idan ni na ce in an kama ni kar aka kuɗin fansa, ba zan ce kuma in an kama mahaifiyata kar aka kuɗin fansa fa. Dan ni zan iya jurewa misali in an ɓadda ni ma shikenan ai, amma mahaifiyata ina raye a kama ta, kuma ina jin tana hannun waɗannan sun ce a kawo kuɗi, in suka ce duniyan nan zan ba su, in na mallaka zan ba su in karɓo ta. To kaga ba yadda za a yi ka samu nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali a ce ka kawo kuɗin fansa kuma wanda ya ce kar ka kawo, saboda bayarwan shi yake sa suke ci gaba. Gaskiya ce, amma ba zan nutsu ba cewa mahaifiyata a kama ta a ce a nemi kuɗin fansa a ce ba zan iya biya ba, ba zan biya ba. Ina da shi sai na biya, duk inda kuɗi ya shiga fita sai na nemo shi kuma na halal. To akwai waɗannan, wata baiwar Allah ita ma nan an sace ɗanta, muna tare da su a nan unguwar ce duka suke. Muna roƙon Allah ya fitar da waɗannan bayi da sauran duk wanda suke hannun waɗannan miyagun mutane. Allah kuma ya mana maganin su. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad